على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau ranar 27 ne daidai ga watan Ramadan 1400 da kuma 42, kuma cikin baka ranar 9 yau ga watan Mayu 2021. Ina tambayoyin mu?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.
Mai tambaya tana tambaya dangane da halin da ta samu kanta ciki. Ta ce tana tare da mijinta, bayan tsawon lokaci sun haihu ‘ya'ya tara, sai sake ta. Ya ban mata ‘ya'yan. Yana turo musu kuɗi 1,000 ko ƙasa da haka yadda hali ya kama. To yanzu ga sallah ta gabato. Shin zakar da kai na wannan yaran yana kan waye? Tana kuma roƙon addu'a a halin da take ciki.
To ina roƙo Allah cikin rahamarsa ya kawo maki da kuma kowace mace mai yanayi irin naki da dukkanin musulmi mafita. Saboda lamari irin wannan yana da sosarai. Shekaru irin waɗannan kuma a zo a ce an rabu ga 'ya'ya rututu hattara, babu daɗi. To amma kuma abin da yake turo miki dubu nawa kace? 1,000. Kullum yana turo 1,000 a rana ɗaya. 'Ya'ya nawa? Tara. Ta kaga akwai rashin azanci, ƙila ma ka ce akwai rashin adalci. 1,000 'ya'ya tara. Nawa za su raba kenan misali? To shi yasa hukuma ya kamata ta shigo, ya kamata hukuma ta tsoma baki akan irin waɗannan mazaje masu yin yadda suka ga dama game da matayensu. ‘Ya'ya tara, amma kullum kana aiko musu ₦1,000, ‘ya'ya tara. A wata kana ba su 30,000, sau tara kenan misali. To ya kamata a sa baki, in ta kama a hukunta irinsu, a ce dole ga abin da za ka ke ba waɗannan 'ya'yan naka, kowannensu ka ba da 1,000 a kan shi. Dubu nawa kenan? Tara. Sau kuma 30 a wata. In yi so, in ba zai yiwu ba ne, to a zauna a yi abin da ake kira tattaunawa. Amma ta ya za ka ba rai tara 1,000 a kullum kuma bayan waɗannan shekaru kun rabu? Wannan kenan. To tambayar ita ce, ga sallah ta tinkaro mu, zakar fidda kai a kan wa take? Tana kan iyayen ko mahaifinsu wanda cinsu da shansu yana kansa. Shi zai fidda wannan zakar fidda kai a madadinsu. Ke tun da Allah sa kun rabu, wannan ta faɗi a kan shi. Amma 'ya'yansa 'ya'yansa ne, dole fidda wannan zakar fidda kai, ki kuma gaya mai haƙƙinsa ne kuma nauyinsa ne. Allah ya kyauta.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tambaya yake Allah ya ƙara wa malam lafiya.
Wa iyyakum.
Yake cewa mahaifiyarsa ta rasu. Malam, bayan addu'a menene kuma zan mata?
Gaskiya ne. Mahaifiya ta rasu, Allah ya ji kanmu gaba ɗaya. Bayan addu'a menene? Ai dama babu sama da addu'a ɗin. Ka gane, domin ita addu'ar ai cewa kake Allah kai mata kaza, kai mata gafara, ka yafe mata, ka haska kabarinta. Lafuzza masu kyau. Amma me ya kamata ka yi? Duk waɗanda ka san ƙawayenta ne da suke zumunta tana raye, ka dinga kai musu ziyara lokaci-lokaci. Haka suna ta nuna. Saboda haka ɗin zai tunatar da ƙawayenta, a ai wani faɗan wancan marigayiya ne. Kenan baka yanke zumuntar ta ba ko da bayan ta bar duniya. Za ka iya sadaka ka ce ladan Allah kai gare ta. Har ma kana iya zuwa aikin hajji ko umra da zimmar cewa ita kaiwa, kuma Allah zai baka ladan haka ɗin. Sannan duk abubuwan da ka san basussuka ne a kan ta, yi ƙoƙari iya iyawa ka biya. Duk abin da zai zamanto na taɓa mutuncinta ka tsare ka kare. Waɗannan kaɗan cikin abin da ya kamata kenan ka yi. Allah ya ji kanmu gaba ɗaya.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Malam ya ce dangane da zakka da aka ya ce idan na fitar zan iya ƙarawa Ko na bar shi kai da kai kamar yadda aka ce? Kuma ina hukuncin wanda ya fi da zakkarsa sati 2 kafin sallah?
To bari in fara magana ƙarshe ɗin. Ai mun faɗa a nan ma. Ya halatta ka fidda zakkan nan ma 1 ga Ramadan. Ba fa bayarwa ba, a fitarwa. Ka keɓe ka ce wannan hatsin zakka ne, ba za a taɓa shi ba. Amma ka ɗauka ka miƙa wanda ya cancanta ya samu, ka bari kuma sai idan an zo dab wanda shi ya fi shahara. Araftum? Amma inda akwai mabukaci ka bashi ta yi. Wannan kenan. Amma tambayar ta farko ya ce me? Eh, kai da kai ko kafa da kafa. Misali kowane mutum za ka ba da mudunnabi ne ɗaya, afwan, sa'i ɗaya. To sai ka ba har ka ƙara. Wallahu yuhibbul muhsinin. In dai har haƙƙin da ake buƙata ka fitar sai ka ƙara, to ana fata Allah ta'ala ya karɓa maka, kai ma ya maka ƙari. Yayi. Tambaya ta gaba. To sai mu je ga ainihin karatu, Allah ya samu dace.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na yadda zobe na ne faɗi. Ka duba.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم. كتاب الله عليكم وأحل لكم ما وراء ذلكم أن تبتغوا بأموالكم محصنين غير مسافحين. فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة. ولا جناح عليكم فيما تراضيتم به من بعد الفريضة. إن الله كان عليما حكيما.
Wannan ita ce aya ta 24, haka ne? A cikin Suratun Nisa. Wannan cikamakin adadin matan da aka gaya mana jiya ne. Jiya an mun faɗi mataye nawa da ƙur'ani ya haramta aurensu. Mutum ba zai auri matar da baban shi ya taɓa aure ba, sannan aka koro mana mataye 13. 14 kenan? Ta yanzu ga ta 15. Ta 15 cikin matan da aka haramta aure, Allah ta'ala ya ce, wal muhsanatu minan nisa. Haka kuma mataye katangantattu, ma'ana matar wani ita ce muhsana. Ah, matar wani ce kuma ka aure ta? Ai ba zai. Shi yasa yana da haɗari, misali a bariki mace ta ce da kai da Allah mala ɗaura min aure. Wataƙil akwai aure a kanta. Kai ka zo ka ɗaura aure ya zamanto kuma rigima. Ƙila muhsana ce, matar wani ce. Ɗaya kenan. Na biyu, za ka ga wani lokaci sai a kwashi yara suna zuwa wankau da aikatau a Jidda ko Saudiya. Ana yi ne, tana fada aurenta. Sai kawai da ta je kwana 2 a ɗaura mata aure. An ɗaura aure da wani mutum sabo, mijinta a nan gida yana nan yana jiran ina matarsa. To Allah ya haramta muhsana, matar da ke ƙarƙashin wani, ka kuma sake aure, ana aure kan aure? To baya halatta. Sai Allah ce illa ma malakata imanukum, sai dai abin da hannayenku na dama suka mallaka, wato ƙwarƙwarori da kuyangi da bayi. To nan a lokacin da kake da dama da dalili na yin ƙwarƙwara kira da kuma sadaka. A yanzu ina dalilin yin sadaka ɗin? Wa ke fita jihadin da za a je a ce an same su misali? Sannan masu riƙe mata wai ai sadaka ce, me yasa kullum bayin sai mata kawai suke mallaka, ina maza to?
Ƙara lafiya.
Ka gani? Saboda kila shi namiji wal sai da cinye maka abinci kawai, amma mace sai ka ce ai sadaka ce ƙwarƙwarar misali. Ka bari sai in dalilin yin sadakanci na nan, a lokacin da babu shi shi ma ya tashi. Alhukumu ya duru ma al'illati wujudan wa adama. Idza ikhtallat al'illa ikhtalla al-hukm. Kullum hukunci na tare da dalili. In dalili ya rushe, hukunci shi ma ya rushe. Araftum? Saboda Allah ta'ala ya ce Da mataye katangantattu waɗanda suke a ƙarƙashin wasu mazajen suke. Jamil. Kitaballahi alaikum, wannan fa dokar Ubangiji ce a kanku. Ai kataba kitaban alaikum kenan. Ma'ana wannan abun ba dokar wani ba ne, ba tsarin mulkin wani mutumin. In kitaballah, dokar Ubangiji ne, alaikum, akan ku ya ku mu'mini. To bayan waɗannan adadi duka da muka ji, sai ce wa uhilla lakum ma wara'a zalikum, an halatta muku duk wasu mata baya ga waɗannan da kuka je ku aure su. A to ya za ka yi da ukun da ka ce sunna ta ƙara ko? To a nan ne sunna take zuwa maga to menene alaƙar sunna da ƙur'ani? Ita sunna alaƙarta da ƙur'ani a mataki uku ne. Ko dai ta kasance sunnatun muwafiqa, ko sunnatun muwaddiha shariha, ko sunnatun za'ida. Sunna takan zo ta yi daidai ƙafa da ƙafa da abin da ƙur'ani ya ce. A wurare da yawa Allah na cewa aqimus salat wa atu zakat. To sunna bata faɗi haka ba? Ita ma ta ce a tsaye da sallah. To kaga nan sunna muwafiqa kenan, ta dace, ta yi confirming, ta yi affirming, ma'ana ta tabbatar da abin da Qur'ani fito. Sunna tana da wannan alaka ta fuskar tana tabbatar da abin da Qur'ani ya faɗa. Ɗaya kenan. Na biyu, sunna takan zo ana kiranta muwaddiha, shariha, mubayyana, sai ta yi sharhi, ta yi bayani. Allah ya nuna mana wannan a cikin sura mai lamba 16, aya mai lamba 44, ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Mun saukan maka da Qur'ani dan kai bayani. Aha, ashe sunna ita ke bayyana Qur'ani. Da Allah ta'ala ce ku tsayar da sallah, to ya za mu yi sallah? Dole ka jira annabin da aka bashi Qur'ani ya maka bayan sallah. In ba aka ba sallan nan raka'a huɗu ne ga ruku. Wannan kaifiya wa ya koya mana? Na tambayar ku, wa ya koya mana? To kaga sunna shariha kenan, tana bayanin me ake nufi. Da Allah ta'ala ya ce ainihin wal yatawafu bil bait, su kewaye ɗakin Ka'aba. Allah ya ce so bakwai? Akwai? To ina muka samu bakwai? Daga nan za ka gane wato halakar masu cewa su ba ruwansu da hadisi sai Qur'ani kawai. Ita ke bayani ai, ko bu gane ba ne? Ita ce sunna shariha, mai sharhi ke. Wannan sahabi Adi ibn Hatim, yanda yani at-Tabari ya koro cikin tafsirinsa, ya zo yana karanta ayar da Allah ke cewa wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-fajr. Ku ci ku sha har farin zare ya bayyana gare ku daga bakin zare. Wannan sahabi mai girma sai ya samo bakin zare, ko ka ce bakar igiya da farar igiya. Ya ɗora filo matashi a kan wannan igiyoyin guda biyu, ya karato ya kusato da akushin abincinsa lokacin sahur. Sai ci gaba da ci, da ya ci sai ya ɗaga ce eh, farin zare bai bayyana daga bakin zare ba tukun. Ya ci gaba da ci. To kaga ya ɗauki abin ne wato harfiyan, kalma da kalma, literally. Bai daina ci ba sai da ya fahimci eh, ga bakin zare ga farin zare. Alfijir ya riga keto kenan misali. Ya je ba manzo Allah labari. Annabi ya ce kai, amma lalle kana da filo mai girman da har ta tokare mahudara. Yau kai farin zare ai ana nufin hasken alfijir. To kaga nan sahabi ne bai fahimci ma'anar Qur'ani ba sai da sunna ta masa mai sharhi, bayani. To yana daga cikin role na sunna. In abin na ƙara muku misali ne har wa yau, aya mai lamba 82 a cikin sura ta 6 da Allah ya ce allazina amanu walam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Waɗanda suka yi imani ba su cakuɗa imaninsu da zalunci ba. Suka ce ya Rasulullah, in dai haka ne kuwa to ai mun shiga uku, dan mun yi zalunci. Ya ce ba wani ake nufi ba, zaluncin da Allah ke nufi a nan shirka yake nufi. Ya kawo wancan aya mai lamba 13 a cikin sura mai lamba 31, suratul Luqman, inna shirka la zulmun azim. Kun gane? Sannan ka sake komawa cikin aya mai lamba 11 a cikin suratul Nisa, mun riga mun wuce ta.
Da Allah ta'ala ce mai yusikum la fi auladikum, Allah na muku wasiya game da 'ya'yanku wajen rabon gado. Sai sunna ta nuna mana a'a, in dai 'ya'yan annabawa ne ba sa cin gado. To aikin sunna kenan, takan zo muwafiqa ta dace ko shariha ta yi sharhi, irin suna nan da yawa, ko kuma sunna ta yi ƙari, ita ce za'ida. To ƙarƙashin wannan ne muke da wannan ƙari ɗin, cewa ai abin da muka ce ko kuma ƙur'ani ya ce an halatta muku mawara a zalikum, baya ga wannan adadin. To amma kuma gashi haramun ne ka auro mace, na'am, sannan kuma ka auro yar babanta ko ƙanwar babanta a lokaci guda, baya halatta. Kaga bata cikin wannan jere din, amma suna ta ƙara kuma ya tabbata, saboda annabin Allah shi ke bayani, man yuti'ir rasula faqad ata Allah, wanda ya bi manzo ya bi Allah ne. Ɗaya kenan. Haka baya halatta ka auro mace sannan ka auro yar mahaifiyarta ko ƙaunar mahaifiyarta. Waɗannan biyun ba sa cikin jeren nan. Mun samu biyu? Ka haɗa da 15, 17. Sai ta 18 aka ce da manzo Allah, ko za ka auri yar Hamza? Ya ce a'a, ai da ni da babanta Hamza an shayar da mu nono tare. Ashe kenan abin da ya haramta daga dangantakar jini ya haramta aure daga dangantakar mai shayar da nono. Sai ta zamanto kamar 'yar ɗan uwansa ce amma ta fuskar shan nono. So ko kai ne aka ce ka auri 'yar ne, sai ka ce to ai ni da babanta mun sha nono ɗaya, ta haramta. Kaga suna ta ƙara mutum uku plus 15, kana da nawa? To wannan shine sunna takan zo ta kasance muwafiqa, ta kasance mubayyana, shariha, muwaddiha, kuma ta kasance mai za'ida. A fahimtum? To Allah ta'ala ya ce wato an halatta muku duk abin da ya koma bayan ciwon cananka, an tabtagu bi amwalikum, ku je ku nemi aurensu da dukiyoyinku, muhsinina, kuna masu neman katangantuwa ga barin zina, ghairu musafihina, ba masu neman yin zina ba. Ma'ana kar a fake da auren ba auren ba ne, amma a rabe kamar aure ake, amma sifahi ake. Shi yasa neman aure na buƙatar abubuwa guda huɗu. Na sha faɗa, yaushe ne ne zuwa yaushe ne ne, menene, a ina ne. Idan za ka je neman mace da aure, farko ka yi istikhara, an yadda ka neme ta, an yadda an baka koriyar fitila, green light. To wajen nema sai ka kiyaye abu huɗu. Yaushe ne ne za ka je taɗi? Shine yaushe ne ne. Tunda taɗi babu laifi, amma barin tambaye ku, yau ya gama ce, yau ya nemi auren, yau aka ɗaura aure, yau ta tare, ya halatta? Yau ya nema, yau ya fara ganinta, kuma yau ya nema, kuma aka ɗaura yau, kuma ta tare yau, ya halatta? Ya halatta? Amma kun taɓa gani? To so abu ya halatta daban, yiwuwar ya faru kuma da ba aiko. Sai mu ce ko da halatta, amma yanayi ai ba zai ba da dama. Yaushe ya san wace ce ita? Ita ma bata san kowa shi ba tukun. Shi yasa wannan taɗi da ake yi ba za ka ce laifi ba ne. Ba shi ne, ba shi ne, ba shi ne, ba shi. Eh, ba wai ka ce na'am ba, a mai da hankali taɗin da wasu ke yi akwai haramci ce. Shi yasa na ce da ku dole ne a taɗin ne ya shafi abu huɗu. Yaushe ne ne, zuwa yaushe ne ne, menene, a ina ne. Yaushe ne ne za ka je taɗin? Misali, iyaye ce to shikenan an yadda ka aure ta. Taɗin da za ka yi, ka zo da la'asar, ido na ganin ido. Shi ne yaushe ne ne, muhimmin abu ne. Ko kuma ka zo bayan lisha, ido na ganin ido, shine yaushe ne ne. Duk wanda ya zo neman auren yarku ya ce to da Allah a bashi dama ya zo ko da bayan 11 dare, sai mu ce munafikin Allah, ba a yarda ba. 11 dare ai dare yayi misali.
Ka zo da rana, shi nake nufi da yaushe ne ne. Sannan na biyu kuma, zuwa yaushe ne ne. Na sha tambayar mutane gun karatuttuka, kai a ganinka duka-duka zuwa yaushe ne ne duration ɗin, a yi minti nawa a tattaunawar? 30 ya isa. In dai mutum yana da zalaƙa da azancin harshe ya tallata, ai advertisement ne kawai, ka tallata kanka gare ta, wallahi min 30 ya isa. Amma ka zo a zauna awa 1, awa 2, kuna ɓata ma 'yan mutane lokaci, daga nan ne shaɗan ke shigowa. So iyaye, ku ji wannan da kyau: yaushe ne ne, zuwa yaushe ne ne, menene, a ina ne, yaushe na tattauna, sannan kuma how long.
Sa a gama lafiya.
Min 30 ya isa, waliya 30 ya isa. Ni ne wani dan wani jikan wani, khalas, bai isa misali. Amma ka ga a zo malam a ɗauki lokaci mai tsayi, shine zuwa yaushe. Sannan na uku kuma, a ina ne? Haramun ne mutumin da ke neman aure ya keɓanta da yarinya daga shi sai ita a ɗaki. Shi yasa wasu iyayen da ke cewa, to ke ga falon mahaifinki nan, ga ki, idan kin ƙare ku kulle gida, ai kun yi haramu ai, domin kun goyi bayan ya keɓanta daga shi sai ita, kuma ba matarsa ba ce tukun. Ana samun wannan halal da yawa in kun lura. Saboda a ina ne? Haramun ne ka ɗauke ta a mota mai gilashi mai ainihin tinted glass. A ina ne? Ko ta je ɗakinsa, la yajuz. Haɗuwar mace da namiji babu aure haɗuwar shiɓar auduga da wuta ne, kuma na iya faruwa. Saboda yaushe ne ne, zuwa yaushe ne ne, na uku kuma a ina ne? Shikenan, ma falon mahaifinta ne aje, amma a ina ne ɗin nan kuma lalle a yadda muka taso a ƙasar Hausa, in za je taɗi za ga yarinya ta zo da ƙanwarta, amma kai da ita baya halatta. Wasu suka ce ko ka je da abokinka, to sai dai fa abokanai sai an yi hankali, domin kar a je a samu aboki maci amana kuma. An gane ko? Saboda haka amma dai wato a samu wani a ina ne wurin. Sannan na huɗu, menene content na tattauna, menene? Ku kiyaye wannan, musamman samari masu zuwa neman aure da zaurawa. Muhimmin abu ne saboda addini muke ba wasa ba. Me za ku tattauna? Ina ba ku shawara, idan ka je neman auren wanda za ka aura, ka ce mata, wance, da Allah ɗauko ƙur'ani mai tafsiri. Ƙwarai da gaske. Ka ce mata, da Allah karanto mini hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum. Ka bata assignment, ka ce ki je ki haddace waɗannan mataye da suka haramta, in na dawo jibi shine mawdu'in mu, abin da za mu tattauna kenan. Wallahi sai an samu albarka. To amma gayu ba sa yi, sai ƙarya wani lokaci da fankama, wasu har da aron mota da aron waya. Wani na bani labari wai akwai wani yaro ya je neman aure, sai yake son ya burge yarinya, sai ya haɗa baki da abokinsa ya ce, idan ta zo ka tsaya can ka ɗan laɓe a jikin katangan nan, da ta zo zan bar hands free, ka kira ni ka yi bayani. Wai har ta kai ana wannan yaudara. Yarinyar ta zo, sai abokin sai kira, ya ce, dama ina son gaya maka ne, kwantenan ka ne ya iso wa a fafa a Lagos. Ka ji fa? Container, wa ma adraka ma container. La ilaha illallah. A'a, ita kuma sai ta yage haƙori za ta aure mai kuɗi misali. Allah ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ƙaryar to kaga nan ba a doshi gaskiya ba a ƙashin gaskiya. Saboda ku riƙe, yaushe ne ne, zuwa yaushe ne ne, a ina ne, menene za ku tattauna. Saboda ce la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bain nas wa dhalik. To wannan muhimmi ne idan ka zo duniyar ainihin wato neman aure Ko kuma taɗi da tattauna. Sannan kuma wallahi duk neman auren da aka ɗauki tsawon lokaci ana yi, wani lokaci akwai matsala. A ce wayo shekara 4 yana neman aure, akan me? Mu ba mu ce da an ga yau a yi aure gobe ba, kamar da muka ba da misali. Amma menene alfanun a dinga yin abu jalai-jalai ɗauki lokaci mai yawa? Mu gyara neman aurenmu, domin waɗannan kan haifar da matsaloli da yawa a lokacin neman aure. Allah ta'ala ya ce, wato ainihin a babu laifi ku nemi aurensu da dukiyoyinku muhsinin, kuna masu samun katange kai gabarin zina, ghairi musafihin, ba masu faɗa cikin alfasha ba. Famastamta'tum bihi min hunna fa'atu hunna ujurahun. Duk abin da kuka kai ga jin daɗi game da matayenku, to ku ba su ladaddakinsu na aure farida a matsayin doka daga Ubangiji. Nan sai Allah ya kira sadaki ujurahunna alawaja, ma'ana ku ba da sadaki. A nan ne aka samu karkatattu ke cewa ashe musulunci ya halatta auren mutu'a saboda ga aya fa mastamta'atu. Ba gaskiya da mastamtatun, ma'ana jin daɗin da kuka yi. Saboda aure akwai jin daɗi ciki, saboda namiji zai auri mace ya kaɗaita da ita, wadda in ba domin igiyar auren ba ya kalli jikinta haramun ne. Amma tun da an ɗaura aure, jama'ar annabi ta haɗu, sun zama shaidu, an yi sadaki, an yi siga, ga kaza kaza, ta halatta gare shi. Komai a jikinta wanda Allah ya yarda ya halatta wasa ba. Idan mutum ya zauna da mace a matsayin mata da miji, ba mai taɓa damuwa, ai an yi aure ai. Amma haka kawai aka gamsa ce yaya mai aka yi, har mutum kan ce ai ni aure aka yi aka haife ni, don ka san daraja da falala da aure. Shi yasa duk wanda ya kira ka zuwa ga rashin aure, to ya kira ka zuwa ga lalacewar al'umma, salsalar ɗan adam ne. Saboda muhimmancin aure, komai Allah ya sanya aure cikinsa. Ya ce wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun fafirru ila Allah inni lakum minhu nadhirun mubin. Yace subhanalladhi khalaqa al-azwaja kullaha mimma tunbitu al-ardu wa min anfusihim ma la ya'lamun. Komai akwai aure ciki. An gane ko? Walaqad arsalna rusulan min qablika waja'alna lahum azwajan wa dhurriyya, can cikin suratu ar-ra'd. Kenan aure ba garama ba ne. Ina fata an gane? Shi yasa ko cikin dabbobi akwai aure. Inda rago akwai tinkiya, inda bunsuru akwai akuya, inda toron agwagwa akwai agwagwa, inda doki ingarma akwai godiya, inda raƙumi amale akwai ya sunanta taguwa. Komai da aure. Hatta a cikin rayuwa akwai aure. Inda ƙoshi da yunwa, inda haske da duhu, ko ba gane, inda kauri da rama, inda sama suka ce da ƙasa. Sama ita ce kamar namiji, ƙasa ita ce kamar mace. Sama ke ba da ruwa yadda miji ke ba da ruwansa lokacin jima'i da matarsa. Subhanallah. Sai ƙasa ta tsotse ruwa ta kumbura da shuka, yadda cikin mace shi ma ke kumbura da ɗa. Can sai kaga ƙasa ta buɗe ta fitar, kai ma ayan fitar da kai to misali. Shi yasa Allah ya kamanta mu da abin da ake kira the vegetable kingdom. Ya ce wallahu ambatakum min al-ardi nabata. Allah shine wanda ambata, ai ambata yumbitu imbata, shine wanda ya tsirar da ku daga ƙasa tsirarwa. Malam, aure ba wasa ba ne. Allah ya sa mu kiyaye aure, ya kuma tsare mu da wato finu da ke ciki. A wannan gaba nake kira ga iyaye, don girman Allah a sassauƙa sha'anin aure, a sassauta sha'anin sadaki, a yi don Allah. Abubuwa na al'adu da ke kawo cikumuɗi a duniyar aure, a yi ƙoƙari a gyara su don komai ya tafi daidai. Waɗanda Allah ya ba su auren, Allah ya ba su ikon riƙewa. Waɗanda ke tafe, Allah ya sare mana gaba ɗaya. Saboda Allah ta'ala ce abin da kuka ji daɗi game da su, ku ba su sadakinsu a matsayin farilla. Wala junaha alaikum fima taradaitum bihi min ba'd al-farida. Allah ce babu laifi idan kuka yi yarjejeniya bayan farilla. Kamar yaya? Sadakin ki nawa ne? Eh, ka ba da 100,000, 10,000, dubu kaza.
To da Allah ba hali, ki yafe min, to na rage maka dubu kaza. Shine abin da ake nufi. Babu laifi karji da misali. An gane ko? Mun faɗa sadaki ana iya ba da wato koda ma wato kwano ɗaya na abinci ne. Za ka iya sadaki da ba ta hatta linzami na doki in tana so, ko siddi ya yi. Amma idan aka bayar ta fuskar kuɗi, to babu laifi ku yi yarjejeniya cikin abin da kuka gani bayan ita farilla ɗin abin da aka yanke. Inna Allah kana aliman hakima, Allah masani ne, hakima kuma gwani ne. Wa man lam yastati.
ومن لم يستطع منكم طولا أن ينكح المحصنات المؤمنات فمما ملكت أيمانكم من فتياتكم المؤمنات. والله أعلم بإيمانكم. بعضكم من بعض. فانكحوهن بإذن أهلهن وآتوهن أجورهن بالمعروف محصنات غير مسافحات ولا متخذات أخدان. فإذا أحصن فإن أتين بفاحشة فعليهن نصف ما على المحصنات من العذاب. ذلك لمن خشي العنة منكم.
Na'am.
وأن تصبروا خير لكم والله غفور رحيم.
ومن لم يستطع منكم طولا أن ينكح المحصنات المؤمنات فمما ملكت أيمانكم من فتياتكم المؤمنات. Allah azza wa jalla ya ce duk cikinku wanda ba shi da iko, ba shi da hali na kuɗi, shine taulan. Araftum? Wanda ba shi da hali na ya auri mace katangatacciya mumina. Domin mutum ya tashi aure zai yi sha'awar mace wadda take ya ba baiwa ba, lokacin da ake bauta kenan. Sai mutum ya da ya auri baiwa ba gara wadda take mai yanci ba, wanda gaba da baya bata da wato igiyar bauta a wuyanta. To sai Allah ta'ala ce wanda cikin ku ba shi da hali na kuɗi mai tsoka da zai auri katangatacciya mumina, to ai akwai mafita, ai famin ma malakat aymanukum, ku aura daga kuyangin da ke ƙarƙashin ku mana, min daga wato 'yan matan ku muminai. Na fata kun gane ko? Wallahu a'lamu bi imanikum, Allah shine mafi sani dangane da ingancin imaninku. Ba'dukum min ba'din, sashin ku daga sashi. Fankihuhunna bi alihinna, ku auri waɗannan mata da izinin iyalansu, ko kace iyayensu. Kenan mace ba ta aurar da kanta da kanta. An fahimta? Dole mace zamanto tana da waliyi ya wakilce ta. To abin da ke faruwa a nan wani lokaci, sanin da nema kudu, sai ka iske yarinya ta musulunta, a samu cikin 'yan uwa wani zai aure ta, iyayenta duk kafirai ne, kuma Allah ya ce ku aure su da izinin iyayen. To ai babu musulmi ciki. To nan waye waliyinta? Wa za mu naɗa ya zama waliyinta? Na'am, alƙali na musulunci, ko ta zo wani masallaci inda aka gamsu da jagoranci a ce to liman kai ne uba gare ta. Zai yi ko ba zai yi ba? Shekaru da daɗewa a wani gari ana ce da garin ainihin Uromi, can cikin jihar Edo, wato ƙasar Ishan ne. Sai wani yaro ya zo same ni ce, malam, na samu yarinya zan aura, amma 'yar ƙabilar wannan yankin ne, ta musulunta. Sai dai iyayen sun ce mun yadda ku je ku yi auren, amma dole sai ka yi al'adanmu, kuma sai an ba da tulunan giya tukun. In ka ba da tulu-tulun giya, je ku yi ta musuluncinku. Na ce aiki ya ganka. To shi ne zo ke tambaya ta. Yanzu kun tambaye ku, ya halatta ya ba da giya?
Kaga su iyayen su dai matsalar su kawai a ba da giya. Ai aure. Ta je ta yi musulunci ta bar shirka khalas, amma dai a ba da giya. Su abin da ya dame su kenan kaji. To yanzu in kai aka tambaye ka a ba su ko? Gaskiya ne, wato kun ga ina matsalar ita ce ko dai ka ba da fatawa a'a giya Allah ya haramta, ta ci gaba da zama a cikin kafirci. Ai shi ne ai su sun ce ba su da matsala ta musulunta, in ba a ba da giya ba musulunci, to ba sai a ba su ba? Shi ne ai. Ni na ce je ka ba su. Kun san dalili? Saboda wal fitnatu ashaddu min al qatl. Shirka ita ce fitina. Shirka ta fi haɗari, ta fi muni sama da ma kisan kai. To ashe da ta zauna a cikin shirka tana cewa Allah da Allah kaza kaza Allah ba, gara a kwato ta. Ai mu ba ma so mu bayar, ta ma ya zama kan da garki, to ba mu da iko ƙwarai da gaske, sai ku ba ta. Ai irtikabu akhaffi dararaini suka ce wajibun. An gane? Wato ka aikata cuta, kaga cuta ce biyu, amma wannan cutar ta fi karanci, sai ka ɗauki mafi ƙarancin cutarwa. Ita ce ka'idar irtikabu akhaf dararaini wajibun. Idza ta'arada al-aham wal muhim fattaqdimu lil aham. Nace je ka bata giyar, kuma an yi auren, ba shi kenan ba? To irin wannan kan faru, in zai yiwu dai a gaya musu tukan a musulunci ya na, to duk in a daɗe ana yi wallahi ba za su amince ba. To akwai irin wannan, musamman ina faɗa 'yan uwan wanda ke zaune a kudu suna gamuwa da irin wannan lokaci lokaci. Ko ɗalibi ya je NYSC misali, ya karanta Islamic Studies a jami'a, ya je sai irin ya taso masa, sai rikice ya rasa ina fatawar misali. To yana faruwa. Saboda haka ku aure su da izinin ahlihinna, iyayensu. Wa atuhunna ujurahunna bil ma'ruf muhsanatin ghaira musafihat wala muttakhidhati akhdan. Enam ku aure su da izinin iyayensu, sannan ku ba su sadakokinsu yadda shari'a ta ce, suna masu katangance kan shine muhsanat, ghaira musafihat, ba masu ainihin aikata aiki na zina ba, wala muttakhidhati akhdan, ba kuma masu riƙon dadiro ba. Bahaushe ya san dadiro aiko? To ba wannan ba, aure za a yi ziryan, ba fasikanci sifahi, ba kuma ainihin al'akhdaniya ba, ba dadiro ba. Shi yasa mutum ya zauna da yarinya, irin abin da ke faruwa wani lokaci, wasu ya je samu yarinya 'yar kabilar kudu ta zauna tana masa hidima. An sha samun wannan wallahi. Wasu, ba mu ce duka ba, na Allah ba su a kariya. Sai mutum ya samu 'yar Cekiri ko 'yar Urhobo misali a Delta, don na sani ne tun da na zo na wani misali, ko 'yar Boni ko 'yar Korokoro, 'yar Lumene misali, ta zauna a ɗaki, ya bar matarsa a arewa tana masa aiki, kuma sai ga an haihu. A'udhu billah, a'udhu billah. A ɗauki yaron a kawo shi arewa, wai a mishi bille ya zama ɗan Bahaushe. To kuma sai me ya zama ɗan Bahaushe misali, bayan ba aure aka yi ba misali? To masu irin wannan hali a duk inda suke su kiyaye don Allah wannan halin, su yi ƙoƙari su wakilci musulunci, kar su ba mu kunya don girman Allah. Na tabbata albarkacin karatu da karantarwa da ilimi da ilmantarwa da ganewa da ganarwa, da yawa waɗannan miyagun abubuwa sun ja da baya. Allah ya ƙara mana fahimta. Saboda haka ya kasance muhsanatin ghayra musafihatin wala muttakhidhati akhdan, mun fassara. Fa idza uhsinna, idan waɗannan mata sun riga sun katanganta, sun riga sun shiga cikin da'irar aure, fa in ataina bi fahishatin, ana nufin su bayin kenan wanda kuka aure su, bayi mata, idan suka aikata zina kuma, to fa alaihinna nisma alal muhsanati min al'azab, za a yi musu wato haddi rabin abin da za a yi wa mata ‘ya'ya. An gane ko? Idan mace ‘ya ce misali ta yi zina, ba ta yi aure ba, hukunci mai za a yi mata? Bulala nawa? To baiwa 50 za a yi mata.
Rabi kenan. To sai suka ce, to in jifa ne fa, akwai rabin jifa ne? An gane? To sai hukuncin ya taƙaita ne akan misali in dai bulala 100 ne da kuma kurkukun shekara, sai a yi mata kurkukun wata 6 ke shine rabin abin da ke kan ainihin muhsanai masu aure, amma na daga azaba. Zalika, wannan za a yi ne saboda ba da kariya liman khashiyar la'anata minkum, ga wanda ya ji tsoron zina cikin kuma ana yana ganin ba shi da hali na ya auri yarinya wadda take mumina ya hurra, to ya auri wanda take ainihin kuyanga da waɗannan sharuɗa da aka faɗa, shi ya fiye masa da a ce je aikata zina ɗin. Kenan mutum zai nemi aure, aka ce ga yarinya amma gaskiya akwai wahala mai yawa aurenta, sai ka kashe miliyan 5 misali. Ita ko wannan za ka kashe duka duka 500,000 ne. Kuma yaron nan yana da hali, ko in ce ya kai balagar da yana bukatan auren, kashe 500 ɗin mana misali don kare kai. Kuma wannan tunda Allah ya ce don gudun faɗawa zina, muna kira ga iyaye, kar ku ce dole dole sai ta kawo kwalin digiri kafin a yi mata aure. In ta kawo miji nagari nagartacce, an gamsu da kirkinsa, to ba sai an ce shi kenan sai kin kawo diploma ko kaza kaza kaza. Wannan zai iya buɗe ƙofar fitina ƙwarai. Ka iske yarinya tana ta jinin haila a gidan iyayenta, ga masu neman auren amma ruwan ido ya hana a auren. Allah kyauta. Zalika liman khashiya al'anata minkum wa an tasbiru khairul lakum. Kuma yi haƙuri ga barin kai zuciyarku ga faɗawa a da'irar laifi, wallahi shi fi muku alkhairi. Wallahu ghafurur rahim. Allah mai yawan gafara ne, Allah ya gafarta mana kurakuranmu gaba ɗaya. Rahimun, mai kuma jin kai ne. Yuridullahu.
يريد الله ليبين لكم ويهديكم سنن الذين من قبلكم ويتوب عليكم والله عليم حكيم.
Ci gaba.
والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما.
Ci gaba.
يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا.
Yuridu Allahu liyubayyana lakum wa yahdiyakum sannan min qablikum wa yatuba alaykum wallahu alimun hakim. Aya mai lamba 26 kenan cikin wannan sura. Allah yana nufi, Allah yana so ne ya muku bayani daki daki, shi yasa aka kawo waɗannan bayani, mata kaza ba auren su ga yani, saboda Allah ba zai bar ku cikin duhu ba, saboda adalcin Ubangiji da rahama tasa zai bayyana maka daki daki, dalla dalla, dan a katse maka wani hanzari da kake da shi. Allah nufi yake ya yi muku bayani ya kuma shiryar da ku sunanan ladina min qablikum, sunnoni, hanyoyin bin Allah na waɗanda suka gabace ku. Wa ya tuba alaikum, sannan ya karɓi tubanku. Allahumma tub alaina. Wallahu alimun hakim. Allah masani ne kuma gwani ne. Wallahu yuridu an yatuba alaikum. Allah so yake ya karɓi tubanku, ya kawo, ya hayya muku sababin tuba kuma ya karɓi tuban. Amma wa yuridu alladhina yattabi'una ash-shahawati an tamilu mailan azima. Amma waɗanda ke son su bi son zuciya, burinsu ku kauce, ku karkata karkata mai girma ga barin hanyar Ubangiji. Kenan ga nufin Ubangiji, ga nufin lalatattu. Ai duk yuridu ya ce, wallahu yuridu wa yuridu alladhina yattabi'una. Allah yana son shiryarka, ya saukar da Qur'ani, ya aiko da annabi, an yi bayani, malamai ba su yi ƙasa a gwiwa ba. A ɗaya gefen kuma akwai masu kawo maka hari su raba ka da Allah, jagoransu shedan. To Allah ya maka bayani, so suke ku karkata, masu bin sha'awa, an tamilu mailan azima, ku karkata, ku ɓasgare gabarin hanya, ɓasgarewa, karkata wadda take babba. To kar ku yi haka. Ya sake cewa yuridullahu an yukhaffifa ankum. Allah so yake ranganta muku, saboda wa khuliqal insanu da'ifa. Shi mutum an halice shi ne mai rauni. Inda zaka ce azumin nan mu yi shekara guda muna yi, yaya za a kasa? Inda za a ce sallan nan ba bacci, kai ta yin sallah kullum, kuma gashi bacci an ɗora maka halittar, kaga ba zai yi ba. To Allah ya yi mutum mai rauni, Don haka ya ɗora masa dokoki da suka dace da ɗabi'a tasa, don kare ci ya ja da baya an baka daidai ruwa daidai gari. Allah ka ba mu ikon kiyayewa. Ya ayyuhal ladhina amanu.
يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم.
Na'am.
ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما.
Ya ayyuhal ladhina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Ya ku waɗanda suka yi imani, kar ku ci dukiyoyi tsakaninku da ɓarna. Kamar yaya? Ka ci bashin mutum ka hana shi. Bashi na ka ce ƙarfi ya ci. Kaga babu kyau. Dukiyar maraya ka danne. Ka ɓoye kaya sai buƙata ta jiga ta mutane an takura sai ka fito da shi. Ka yanki farashin da kake so. Ana yi ko ba a yi? Kai aikin ka casar shinkafa ne. Misali kawai zan bayar. Na sha faɗin wannan lokaci da yawa. Mutum ya yi noman shinkafa misali. Ya ce wa ne zan kawo shinkafa ta buhu 50, zan kawo rice mill ɗinka. Ko? Ya yi aiki, me kake buƙata a baka? A baka me? Tsaba. In an cire tsaba me zai rage? Buntu. Sai su riƙe buntu. Akwai masu yin haka. Su riƙe buntu. Me yasa? Ha, mu haka muke. Nace to ai haramun kuke ci. Wallahi in kun riƙe buntun nan kun riƙe haramun, ba naku ba ne. Muddin ya biya kula dan aikinku. Sai in za ku yi yarjejeniya, to ni ba kuɗi amma ka riƙe buntun, ya ce na yarda. Shi kenan magana ta ƙare. Amma zo ka yi aiki ba ni tsaba ta ba ni hadda buntu na, ya biya ka, sannan ka riƙe buntu ka sayar, ka ci haramun, ba naka ba ne. Telan da zai yi ɗinki yadi ya rage ya tara ya sake ɗinkawa ya sayar, shi ma ci haram. Mai harkar fenti aikinsa ne fenti, to gidan nan na buƙatar bokitin fenti nawa, sai ka ce bokiti 50, ya ba da kuɗin fentin an saya, aikinka ka yi fenti a biya ka, sai bokatan kuma ka kwashe ka gudu da su, haramun ka ce. Wallahi al'azim, mu mai da hankali da cin haram. Mai zubin adashi, an zuba adashi sai kika tashi zakara ya baki sa'a kika guda kuɗin mutane misali, shi ma haramun. Hatta waɗannan dukiyoyi na wani Bitcoin da na sha magana akai, yawanci akwai haramci ciki. Akwai, saboda hujjoji sun kai guda takwas da ke jefa tambaya mai ƙarfi kan sahihancin Bitcoin da Ethereum da sauransu misali. Saboda gararin da ke ciki, masana tattalin arziki sun ce ainihin haɗarin ma ya tashi daga 70 zuwa 100 ne. Zan yi bayani a kai ko da ba lokacin nan ba misali, na faɗa a yi misali. Shin ka ɗauki wannan abin a matsayin asset ne ko a matsayin kuɗi ne? In kuɗi ne, kuɗi yana da sharaɗi kafin kuɗi ya zama kuɗi misali. Majalisar Fatawa ta Masar ta haramta kai tsaye, ta Taki ta haramta, Majalisar Malamai da wata ta Falasɗin sun haramta. Sheikh Abdullahi Almani daga cikin manyan malaman duniya a Saudiya ya haramta. Professor Ruhaili malami ne a Madina, a yanzu haka limamin ainihin Quba ne, ya haramta. Da kuma dalilai da ba za ka iya guje musu ba. Masu halatta hujjoji uku suka bayar kawai. Mu'amala ce, ƙasashe sun halatta kuma mutane sun yadda. Maliku kuma ya ce ko da fata ne kuɗi. Zan koma in sake bayani akai daki-daki. Abinda muke cewa ya zamanto kana da ilimi cak kafin abu kafin ka shiga. Kashi 99 da ka suke saboda ga kuɗi quick cash. Ya ƙwarai, to sai mutum ya cin haram bai sani ba. In abu ya halatta da dalili na ilimi ka yi mana, amma kana dunkunkuma ba ka son ka ji fatawa an hana saboda kaga kuɗi ya zo maka misali. So ake kar ka faɗa cikin haramun ka gamu da Allah cikin tashin hankali shi. A yi a hankali, idan abu ya halatta ya kai ga dalili magana ta ƙare. Fatawar mu A yi kaffa kaffa sai ilimi ya gamsar da wani abin da ake yi. Amma kawai sai ga wani ya zo ya cuso muku abu, ku cusa kai ana son a yi kuɗi saboda talauci. Talaucin duniya ake gudu, ga na lahira kuma na jirma. Allah ka kiyashe muka kare. Ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Kar ku ci dukiya tsakaninku bil batil da banna. An gane ko? Haka masu ba da bashi da ruwa bil batil. Jinkirin biyan bashi na faɗa bil batil. Cin dukiyar maraya bil batil. Kai hatta mace miji ya ba ta kuɗin cefane misali naira 20,000, duka duka abin da ta kashe a cefane 10,000 ne. Nawa ya rage? Sai ta ɓoye. Eh, baya halatta gare ta. Sai idan mijin ne ya ce, kuma muna fata mazaje da Allah su ringa yin haka, ya ce duk abin da kika kashe, duk abin da ya rage wallahi na bar miki. Haba wance, aikin fi ƙarfin haka. Wallahi muna so a ringa irin wannan. Amma in bai yadda ba, to babu kira ba abin da ya ci gawai. Na fata an gane ko? Saboda Allah ce kar ku ci dukiya tsakaninku da banna, illa an takuna tijaratan an taradin minkum, sai in kasuwanci ne kuka yi bisa yarjejeniya. Madalla, ya halatta Zaidu ya kawo miliyan 5 ya ce Bakaru, Bakaru kafi ni sanin kasuwanci, je ka yi kasuwanci mu raba riba gwargwadon wahalarka. Shi ake cewa mudaraba kenan. Wannan ya halatta misali. Saboda ka kasuwanci tsakaninku babu laifi. Wala taqtulu anfusakum, kada kuma ku kashe kanku. Kashe kai, takurar rayuwa, mutum ya kashe kanshi, me ya zafi? Haramun ne mutum ya kashe kanshi, tunda ba kai kai wani ba. Wanda ya rai ya busa maka rai yana da manufa game da kai. Duk kuncin rayuwa imaninka zai baka mafita. Shi yasa kisan kai wallahi yana da karanci a ƙasashen musulmi sama da ƙasashen kafirai, albarkacin girman imani. Wala taqtulu anfusakum, saboda me? Inna Allaha kana bikum rahima, Allah dangane da ku ai mai jin kai ne. Wa man yaf'al dhalik, karanta mana, ka karanta?
ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا.
Wa kana dhalika.
وكان ذلك على الله يسيرا.
Wa man yaf'al dhalika udwanan wa zulma fasawfa nuslihi naran wa kana dhalika 'ala Allah yasira. Duk wanda ya aikata abin da aka faɗan nan da aka hana, na'am, cin dukiya da barna, kaza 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 kaza, mutum ya kashe kanshi udwanan saboda kawai shishigi da zalunci. Shishigi wuce dokar Ubangiji shine udwanan da kuma zalunci, to ya tsaya. Fasawfa nuslihi nara, za mu babbaka shi a wuta. Allah ka kiyashe mu. Kuma wa kana zalika ala Allah yasira, yin haka ga Allah abu ne mai sauƙi ba mai wahala ba ne. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.